Su zama fasikai, sai kalmar Allah ta tabbata a kansu, sai Allah ya darkake su darkacewa gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan al'ummar tana aikata ɗaya daga cikin abubuwa 15, Allah zai saukar mata da masifa, Allah zai saukar mata da bala'i. Sahabbai suka ce, menene su ya ma'aikin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a mai da dukiyar gwamnati kowa ya saci abin da ya ga dama, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Kuma yau wani hali muke ciki? Duk wanda aka ije a wani ofis ya gwaguye ofis ɗin, sai ya cinye ofis ɗin tas, hankalin shi zai kwanta. Da zarar mutane sun mayar da amana tamkar tara Allah ya sanya musu, tamkar ganima, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da zarar masu kuɗi sun mai da zakar dukiyarsu tamkar tara Allah ya sa su bayar, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama matarsa yana wulaƙanta mahaifiyarsa, ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama abokinsa yana wulaƙanta mahaifinsa, a saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana ɗaga sauti ana ba hammata iska a cikin masallaci, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Ku dubi yadda gwamnoni ke tsoron Tinubu, ba su tsoron Allah, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Yau in kana APC kai mumini ne, idan baka APC kai fasiki ne, duk sharrin duniya sai an loda maka, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Sai kamfin suke yi saboda ba su jin tsoron Allah. An faɗa ba ku jin tsoron Allah, an faɗa, an faɗa, an faɗa. Wallahi ranar tafiya lahira nan babu zaman duniya. Waye Tinubu? Waye Tinubu? Waye Tinubu? Makiya Allah, maciya amana, mayaudara, ma'ayinta, azzalumai. Kun cuce mu, kun cuci al'ummar manzon Allah, kun cuci musulunci. Ku jira adashin da kuka zuba, wallahi za ku kwashi, wallahi za ku kwashe shi. Wa ukrima rajulu mukhafatu sharrihi, da kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Ku saurari ruwan bala'i, kuma ga bala'i nan muna cikin sa. Wa tukizatul qainat wal ma'azib, da kaga mutane sun riƙe kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, ko ina kiɗa, ko ina waƙa, ku saurari zuwan bala'i. Wa shurbul khumur, da kun ga ana shan nau'uka na kayan maye, jiko din ne, ku saurari zuwan bala'i. Wato ulima li ghairillah, da kun ga malamai suna karatu ba dan Allah ba, sai dan me za su samu, ku saurari zuwan bala'i. Iri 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 malamai sun kame bakunansu, illa qalilan minna, sai yan kaɗan daga cikin mu. Mu fa muka kafa gwamnatin nan, mu muka kafa. Wallahi kun ci ta fita dan da uwan miji bi izinin lahi. Kuma power da kuke takama da ita, power Allah ta fita ku. Kuma wallahi duk ɗan sandan da aka haɗa baki da shi gwamnatin nan ta dawo ba zai shiga aljanna ba. Duk sojan da aka haɗa baki da shi wannan gwamnatin ta dawo ta ci gaba da kashe mu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. A headquarter yan sanda muke, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Aljanna sai dai ka hango ma ciki. Me za a ba ku? Me za a ba ku? Alladhina matu min qablina, waɗanda suka mutu kafin mu, saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Akan su muke tafiya, ku ma rana na nan zuwa, mu ma rana na nan zuwa, duk muna ƙarƙashin ƙasa sai an taka ku. Wasadatul qabila fasiquhum, annabi ce da zaran al'umma sun zaɓi fanfararren ɗan iska sun naɗa shi ya zama shugaban su, ku saurari zuwan bala'i. Ba wani ɗan iska da zai koma. In dai ɗan iska ne kai, ba za ka koma ba.